الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau rana ta biyu a watan Muharram shekara 1429. A jiya na ɗauko magana kan abubuwa uku, na ɗanyi biyu, a na ukun sai ya zama lokaci ya ƙure. Shine batun cewa a wannan wata kuma har wala yau waƙen Karbala ta canza matsayin ranar Ashura. In ma rana ce da aka santa a da da wani matsayi, to waƙen Karbala ya shafe duk wani matsayinta na da, ta ɗauki sabon matsayi. Wannan kuma waƙen Karbala saboda irin halin da ya jefa al'umma ya sanya har wala yau ya ma canza duk kwanukan Muharram. Don haka yakan zama duk lokacin da wannan wata ya kama har ya zuwa 10 gare shi, yakan zama lokaci ne na jaje, na jajanta abin bakikin cikin da ya auku a wannan rana ta Ashura. To fakam da yawa a daidai wannan lokaci mukan sami dama ya zama mun magana kan janibobi daban-daban, la'alla na al'amuran Ashura ne ko ma na al'ummar musulmi gaba ɗaya. Kuma shekarun baya mun yi wannan zaman makoki ta hanyoyi daban-daban. Alal misali, a da can mun riƙa karanta tarihin abin da ya faru tun daga lokacin da Yazid dan Muawiya ya walici al'amari ya zuwa ainihin lokacin da suka nemi mubayan mutane a Madina, da kuma fitan Imam Hussein daga Madina zuwa Makka, da barinsa da Makka yana kan hanyarsa na zuwa Kufa, da abin da ya faru tiryan-tiryan har ya zuwa lokacin da abin da ya faru ranar Ashura ya auku. To mun yi shekaru mukan karanta wannan, ba yana nufin yanzu don mun riga mun san wannan ba ne, ko ba komi akwai waɗanda su ba su ji ba. Kuma fakam da yawa mukan ta cewa ainihin kada mutane su gamsu da zaunawa su riƙa jin magana kawai, ko kuma su sami kaset su riƙa sauraro kawai. Mutum yana bukatan ya karatu ne, kuma akwai kayan karatu ne. In dai har za ka iya karatu, masha Allah, akwai kayan karantawa birjik. Musamman in za ka iya karatu da harshen Larabci, to kai kam alhamdulillah kana da babban kaddara wadda za a iya ɗauke maka uzuri. Eh mana, ba ka in za ka iya karanta Arabiya ka fahimta, to lallai za a iya ɗauke maka uzuri, domin ba za ka ce baka sani ba, tun da yake ga wuraren da za a san su, ga sunan birjik. In kuma ma baka iya Arabiya ba, za ka iya karanta wa'insu harsuna, kamar misali za ka harsunan da akan yi karatu da su kamar Ingilishi, shi ma akwai waɗansu abubuwa da daman garsan da birjik wanda suke akwai su a Ingilishi ɗin, ko da ke ba su wadatar ba, su kai kamar Arabiya ba. To amma idan ya zo ba za ka iya karanta waɗannan biyun ba, ba za ka iya karantawa da Arabiya ko da Ingilishi ba, to mun san dama Hausa dai dama harshen magana, Harshe ne na magana. Na ma ga wani rubutu da aka makaɗa a cikin nan ne na gan shi, ko a cikin nan an sa ranar ko Ashura ko rana ce ta mene, sai na ga yadda ake rubutun, wato in an ce Ashura ce sai a samanshe shi a matsayin kalma ɗaya har da ke ɗin an manna, saboda da yawan mutanen da suke magana da harshen Hausa ba su san ƙa'idar rubuta ta, suna da ba su koye ta ne a rubuce ba, sabanin wa'in harsuna da mukan koya, kamar wanda duka ga ya fahimci Ingilishi ya iya, ba ya ji na kan titi wanda ake ce ma buroka ba. In Ingilishi ya koya iya, to ya san akwai ƙa'ida ne na rubuta kowace kalma, in an ma faɗe ta in bai san yadda zai rubuta ta ba zai rubuta ta. Amma wasu batsatsala ta kawai ake yadda aka ga dama, saboda haka in wani rubutu sai ka yi gwagwagwa kafin ka karanta, saboda bata zama dai harshen da ake ilimi da ita ba har zuwa yanzu din ana magana da ita, kuma bata wadatar wajen ka fahimci abubuwa da yawa da ita. To ina jin irin wannan, mun san da yawan mutane haka nan su iyakan abin iyakan nasu ji, iyaka su ji, ba za su iya karantawa ba. To su kila ya zama suna su suna da uzuri, ba za su zama su kasirai ne, ba muƙassiri ba ne. Akwai wanda ake ce mashi kasir, akwai muƙassir. Kasir shine takaitacce wanda shi ba zai iya, muƙassir wanda shine zai iya amma sai bai ba. In zaka iya karantawa sai baka karanta ba, kai muƙassir. Idan ko san ba za ka iya karatu ba, ka zama kasir. To wannan maganan galiba mukan ta yi don kasirai ne, amma ya kamata sauran wanda suke ainihin muƙassirin su ba da ƙoƙari su fahimci abubuwa yadda suke. Kowa kuma da wayan gaske zama ka dogara da kawai zaka ji ne duka fahimci wa'insu abubuwa, amma daidai gwargwado za mu iya tunatar da juna ko da mun yi karatu din, in kana ko ka yi karatu, in wannan yana bayani ta wani mahanga za ka karu da wani abu, ko kuma akalla daidai tunatar da kai ko ka sani. To na san a shekaru 2 da suka wuce mun ɗan ɗauko in sama mawdu'ai daban-daban wanda suka shafi sha'anin addinin gaba ɗaya, ba Ashura hasatan ba, muka ɗan tattauna dangane da shi don tunatar da juna. Har ma ne ta sare ko za a buga shi a matsayin littafi a Ashura kafin shekara ya fito. To har ya zuwa yau shekara 2 bai gaskiya rana ba. Ina ganin wanda suke da shi aka za mu karɓa mu buga kayan mu, tunda su ba su iya bugawa ba shekara ya yanzu mun shiga, ina jin Ashura na 3 kenan. Alali wancan karan lalle an yi ɗan jawabai, muhadarori akan maudu'o'i daban-daban waɗanda ainihin a farkon harka ɗin nan su suka zaburantar da mutane, suka kuma buɗa musu, suka zama buɗin fahimtarsu ga abubuwa. To irinsu ne muka yi. To kuma baya can mun magana akan abin da zai sa ka gane waƙiyar Ashura. Domin Ashura ba kawai ranar Ashura ta uku ba, waɗansu abubuwa ne suka dinga faruwa, suka dinga faruwa, suka haɗu har suka kai ga wannan tragedy na Ashura ya auku. In ba ka ba, ya kake tsammani a haɗu da mutane tsakanin, ba za ka iya cewa mayaƙa ba, ba za ka ce mayaƙa ga mayaƙa nan ga mayaƙa nan ba, wanda aka saba adatan ana yaƙi yakan zama da mayaƙa nan ne da mayaƙa nan za a fafata, ba a san wane ne zai nasara ba, ko tana iya zama wannan yayi ko wannan yayi. To yaƙi kenan. Kamar yadda ake ƙwallo dama ainihin idan za a yi ƙwallo mutum nawa ake sa a kowane ɓangare? 11 ɗai. Don wasu suka ce su lalle 66 za su zo da, za a ce san ba za a yi ƙwallon ba, zai ce ku kusa 11 mu sa 66 a buga. In aka ce sun ci so 100 zai mamaki, sai ba da mamaki su ce su kuma gwal kifa ɗinsu mutum 6 ne, sauran 60 ɗin duk ƴan bugawa ne. To ka san ainihin ba ƙwallo za a yi ba ke, sai a ce yeho an ci su 100 ba ko ɗaya. Akan yi daidai wa daida ne, kuma ma ba a karawa tsakanin 'Yan firamare da 'yan jami'a, ko zai yiwu? Akan la'akari da shekarunku, mustawanku ɗaya ne, kuma har da akan yi amfani la'akari da cewa gogayyan kuma ya yi kusa, saboda haka lokacin za a buga ba a san waye zai ci ba. To haka akan yaƙi, sai a yaƙi ainihin tsakanin mayaƙa da mayaƙa, ainihin har idan ma a riƙa hasashe anya wa'annan za su yi wannan, anya wa'annan ne za su yi nasara. Sai in an buga sai a sha mamaki cewa kila waɗansu da ba a tsammanin ma su za su yi nasara, sai zama su suka yi. To abin da ya faru a Karbala ba yaƙi ba ne. Wannan wani mutum ne da iyalinsa suna kan hanya na zuwa wani gari, aka tare su da sojoji ta kowane janibi, aka karkashe su. Yaƙi kenan. To me ya janyo haka? Don da bisa al'adan Balarabe yana da wa'insu abubuwa, yana da wa'insu ƙiyam akhlaqiya, yana da wa'insu abubuwa, martabobi na tunaninsa da kuma ɗabi'ansa da abin da ya ɗauka mutunci ne, wanda tun a jahiliya yana riƙe da su. Daga cikin waɗannan misali, ba su kashe mata a yaƙinsa na jahiliya, san ba ko yaƙin Basus ne, ko yaƙin abin nan yan Ausu da Hazaraji ne, ko yaƙin su ne, san ba a taɓa sanin ana yaƙi akan kashe mace ba, ba a taɓa sanin ana yaƙi ana kashe yara ba ko tsofaffi ba, ko ba a kashe mutum ba shi da makami a hannunsa. To amma a Karbala akwai wani mutumin da ya rubuta littafi, ya jera abubuwa guda 24 dangane da waƙen Karbala, ya ce Larabawan jahiliya ba su taɓa aikatawa ba, amma sun aikata a Karbala. Tarihin jahiliya ba a taɓa aikata wannan mummunan aiki ba, amma a Karbala an aikata. To kuma wayannan mutane sun yi ma mutumin da a tarihi wanda yake ba yi da nisa ma ya kyautata musu ne. Alal misali, sun hana ma Imam Hussein ruwa, alhali su sojojin da suka fara zuwa sun kusa mutuwa da rashin ruwa, shi ya shayar da su ruwa har da dawakansu. Ya ce da yake ruwan ba zai wadata ba, ya ce to wannan dai ruwan dai gashi ba zai ishi har dawakai ba, yanzu ko ku sha dawakan a ɗan yayyafa musu a jiki ko su a ji ɗan sanyi sanyi. Shi ya shayar da su, amma sai suka hana masa ruwa. A sunnan koyarwan manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, wadda aka ce lokacin da ya je rutsa da Haibar, wani bai Yahuda ya zo ya sami manzon Allah ya ce cikin ku wane ne manzon Allah din, wane ne ya shi faɗi sunansa ne, ya ce wane ne wane, aka nuna mashi, ya je ce kai ne kake cewa kai manzon Allah ne? Ya ce eh. To me da me ya bayani ban wasan addinin naka bai masa bayani, ya masa bayani, bai Yahudi a taƙaice dai ya musulunta. To kafin aka ya ce shine sai shi ya Rasulullah yanzu ya musulunta, na san wata hanya da za ka ci Haibar ba tare da an ɗigar da jini ba, ko jini ɗaya ba za a ɗigar ba, cikin kwana 3 ka kama Haibar. Ya ce wace hanya kenan? Ya ce in aka bi ta wannan ɓangare na gari ɗin akwai hanyar ruwa da ke shiga garin, shine hanyar shan ruwansu guda, in ka doɗe ruwa ya daina shiga musu, iyaka kwana 3 ruwan da suka tara zai kare, za su yi saranda. Sai manzon Allah ya ce ba na son ya zama na yi nasara da kukan jarirai. Wato ya zama nasara ɗina sakamakon na takura yara ƙanana, shine ne wannan nasara. Aka bar musu ruwa, ga hanyar ruwa in an dode ba su sami ruwa, aka bar musu. Wace sunna su wa'annan mutane wanda suka hana ma Imam Hussein ruwa, wace sunna, sunnan wa suke bi, addinin wa suke bi? In manzon Allah Ba zai hana ma Bayahudi ruwa ba. Bayahudan nan maƙinsa wanda ya kira masa gangami, aka je aka rutsa da Madina, aka nemi aka kashe kowa da kowa. Allah bai yarda ba. Shine yanzu aka zo za a yaƙe shi, amma aka ce a bar shi ya sha ruwa. To su a wannan da suka hana ruwa ɗin nan, sunnan wa suka bi? Da inda aka harbi jariri, inda Imam Hussein ya ɗauko jariri yana nuna musu, yana cewa in ni na yi muku laifi, to wannan yaron me ya muku? Yanzu ba ruwan da zai sha, uwarsa kuma ba nonon da zai fito daga gare ta, saboda ba ta ci ba, ba ta sha ba. Ko dun wannan ba kwa tausaya ba? Sai suka yi ma yaron ruwan kibau. Da kasunan abubuwa dai kamar nake cewa ko wannan abu Ayatollah Mutahhari, Allah ya ramshe shi, ya rubuta littafi ya kawo miyagun abubuwa 24 ɗai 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 wanda aka aikata a ranar Ashura, wanda ba a taɓa sani ba a tarihin Larabawa tun a jahiliyansu. To me ya zafi haka ne ya zama aka yi wannan irin keta da nuna zafin rai da ƙiyayya? Dole na aka manta da su. Sai mu ce to kamar da kike muku da farko cewa wannan al'amari fa ba rannan ne kawai da aka haɗu a hamada duk ya taso gaba ɗaya aka yi shi ba. A'a, ya bi ɗauko asali ne tiryan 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 ya kai kamari ya kai ga hakan. Wani abu ne da ya ɗago. To don ka san yadda abin ya ɗago, to kana bukatan sanin tarihin musulunci tun daga farkonsa. Kana bukatan ka san Larabawa kafin bayyanan musulunci, halin da suke ci, ka san kuma yadda musulunci ya zo ya canza su, ka ga irin ƙiyayyen da ya riƙa ruruwa da gaba da hassada ga wannan manzo a sakamakon musayan da ya kawo, sauyin da ya kawo musu, da yadda suka fafata da shi suna neman su ga ƙarshensa, da yadda ƙarshe sun ƙi ko sun so kai ma sun ƙi ya yi nasara. Da yadda suka dunga zagon ƙasa har bayan nasararsa. To da yanzu ƙarshe suka ga cewa to ga dama ta samu na ramuwan gayya. Saboda haka aka rama gayya ba akan Imam Hussein aka yi ramuwan gayya ba, akan manzon Allah ne. Manzon Allah aka ki, shi ake jin haushi. Kin manzon Allah shi yasa aka ƙyale, kin Ali yasa aka ƙi Hassan da Husaini, kin manzon Allah yasa aka ƙi Hassan da Husaini da Ali da Fatima. Waɗannan duk kashe su aka yi. Kana bukatan sanin wani abu dangane da al'amarin Larabawa kafin bayyanan addini. A shekaru uku kamar uku da suka wuce na ɗan yi wani magana dangane da wannan, kuma shine nake son in fara tunatar da mu akan wannan, don a ɗauko abin tiriyan tiriyan tun daga halin da Larabawa suke kafin bayyanan manzon Allah. Larabawa ɗin dai a tarihi su ne jinin Ismail ɗan Ibrahim alaihi salam, wanda Ibrahim alaihi salam uban annabawa, wanda Allah ta'ala ya masa tarbiya tun yana yaro, ya gano batan al'ummansa masu bautan rana da wata da taurari, ya shirye da shi ya zuwa ga hanya madaidaiciya, ya kira al'ummansa ya zuwa gare shi, suka ƙi, suka wurga shi a wuta. Allah ya mai da wutan sassanya mai ni'ima. Daga nan Ibrahim ya hijira zuwa ƙasan Falasɗinu, Sannan daga nan Allah ta'ala ya umarce shi da zuwa ya da tsugunar da zuri'ansa a wannan muhalli mai tsarki wanda dama sananne ne ga annabawan farko. Wannan Ka'aba ita ce alƙibla tun duk har ga annabawan da suka gabata. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan. Farkon ɗakin da aka aje don ibada ga mutane wannan da ke Makka, wanda ke nufin tun annabawan farko. Don haka Ibrahim alayhi salam ya tada al'amudan ginin ne, dama akwai ginin kenan, akwai ginin Ka'aba, Ibrahim ya tayar ne ya zaunar da ɗansa Ismail a mahallin. To Larabawan nan 'ya'yan Ismailu ne, kuna sun haɗu da ƙabiloli daban-daban da suka zo suka harhaɗu da su suka cakuɗa. Alal misali, tun Ismail da ya taso tare da uwansa Hajar, wata ƙabila ta Jurhum wanda suka zo daga Yaman sun zuwa su wuce suka yada zango a wurin, suka zama su ma mutanen wurin. Cikinsu ne Ismail alayhi salam ya sami mata da ya aura, ya haifi ɗa sunansa Nabit. Kama kama aka sami cuɗanya tsakanin ‘ya'yan Ibrahim da wannan ƙabila ta Jurhum, suka zama su ne mutanen Makka. Har Jurhumawa suka haddasa abin da suka haddasa a wannan ɗaki, aka kore su, aka samu wasu kuma ƙabilun daban-daban su zo su cakuɗa, har dai aka sami ƙabilun Larabawa daban-daban suna da yawan gaske, amma zai su wannan ƙabila hasatan ta mazauna Makka wanda ake kira Quraysh sun fi alfahari da cewa su ne suke jiwari da ɗakin Allah, kuma su ne ainihin suke da salsala sosai, 'ya'yan Nabit ne ɗan Ismail ɗan Ibrahim. Lokacin ƙasar Hijaz gaba ɗaya babu daula zaunanniya, babu daula ƙaƙƙarfa da ta mamaye duk ƙasan Hijaz ɗin, wato wannan tsibiri na Larabawa ko kuma jazirar Laraba gaba ɗaya, ba Hijaz ba. Babu wata ƙaƙƙarfan daula da ta mamaye wannan muhalli, sai dai mutane suna zaune ne kamar yadda Imam Hussein ke ce masu a harara kunu a harara, suna zaune ne a harara, wato kowanne independent ke. In kaga kana cikin tafiya a dokan daji kaga gida gidan mutum ɗaya, to shi wannan mutum ɗaya ɗin nan shi kenan ke zaune abin shi, shi ne yake da gwamnatin tarayyansa da na jiha da na local government ɗin shi da majalisansa, duk shi ne, ba wani mai iko a kansa. Ha kuma ka je ka samu wani ɗan ƙaramin ƙauye sai ka ga shi ma ƙauyen shi ma independent, yana zaman shi ne lafiya lau. Na'am, a cikin wannan irin wannan hali na zama yakan zama wanda ya fi ƙarfi yana iya sallada kansa akan wani. Tana iya wasu da sanyin safiya su dirama wata ƙabila da take kusa da su su mamaye ta su haɗe da garinsu. Tana iya kuma a samu wani sarki wanda sarakunan gabas ko na yamma, don a lokacin akwai sarakuna manya-manyan dauloli a gabashin duniya da kuma yammacin duniya, amma babu a cikin Larabawan kansu. Al misali, a gabas akwai daular Faris, a yamma akwai daular Rum. Daular Rum ba tana Rum ɗin da muka sani yanzu a garin da ake ce ma Rum na Italiya ba ne, wanda da nan ne asalin daular Rum ɗin. Amma da daular Rum ta yi ƙarfi ta mamaye arewacin Afirka da gabas ta tsakiya, saboda haka ma sai ta koma da headquarter can cikin gabas ta tsakiya ɗin, wani gari da ake ce ma Bizanta. Suka kafa a headquarters a Bizanta, saboda haka ma sai ana ce ma daular Bizanta, daular Romawa ɗin, sai aka kirkira ginin shi daular Bizanta. Daga baya bayan wannan ɓangaren da ya rushe sai suka koma Rome inda suka taso na asali. Ya zama kenan sai in ana maganan daular Rum sai a ce daular Rum ta gabas, ita akan kira Bizanta, sai kuma daular Rum ta yamma. To akwai daular Rum wanda take Bizanta a lokacin, daidai inda Bizanta take yanzu shine inda Turkiya take a yau. Kuma bilhassil ma ainihin inda Istanbul, birnin Istanbul nan ne Da wannan Bizanta ɗin, wanda wani sarkin Rumawa ɗin ana ce mashi Constantine ya canza ma birnin suna zuwa Constantinople. To daga baya kuma shine ainihin bayan da musulmi suka ci wurin da yaƙi suka canza wurin daga Constantinople zuwa Istanbul. Saura kuwa daular Romawa a yamma da headquarter a Bizanta, da daular Farisa wadda ke da headquarter a Mada'in. Mada'in har yanzu ta gari ne na nan, yanzu ya zama kamar ƙauye a cikin Iraq ta yau. Kuma lokacin daular Farisa shi ma duk ya mamaye Iraq, saboda haka shi ma a Iraq ya aje headquarters. To duk wayannan dauloli sun yi ƙarfi a tarihi. Akwai lokacin da Daular Farisa ta ci har Misra da yaƙi. To saboda akwai kuma daular Habasha Abyssinia da Nuba a cikin wannan ɓangare na yamma, na ɓangaren Afirka ta Gabas kenan. Akwai daular Abasiniyawa a daidai wannan lokacin. Dama an yi dauloli, amma waɗannan daulolin zai kan kasance suna da ƙarfi a cikin ƙasar Larabawa. Saboda haka akan sami sarakuna a ƙasar Larabawa ɗin. Kamar za ka ga akwai sarkin da ke biyayya ga ɓangaren Rum wanda Ruma suka kakkafa, ya sallada mulkinsa a wani ɓangare na Larabawa. Akwai kuma sarkin da ya salladu akan wanda shi kuma ainihin Farisa ta kaba, shi kuma yana da sulɗa akan wasu Larabawa, shi kuma yana biyayya ga daular Farisawa. Saboda haka sarakunan da aka sani a ƙasar Larabawa masu biyayya ne imma ga Farisa ko ga Rum ko kuma ga Habasha, amma ba wata daula mustaqilliyan kanta ta Larabawa. Al misali sarkin Yaman yana biyayya ne ga sarkin Rum, a sarkin Faris a wannan lokacin. To a tsakiya kuwa, tsakiyar Hijaz, to wata daula ba ta kafa a wurin ba, sai dai tasirin wasu yakan ɗan shiga, musamman dai su Maka. Su Maka sam wani bai mallake su ba, ba su ƙarƙashin daular Farisa, ba su ƙarƙashin daular Rum, wato ainihin ba su ƙarƙashin sarkin da yake kamar akwai daular Gasasina da Manazira, ɗaya a gabas, ɗaya a arewa, ɗaya a kudu, wannan na bin Rum, wannan na bin Farisa. To ba ɗayansu da ya sallada mulki akan Maka. Saboda ku Qurayshawa ba wanda yake mallakan su, ba su kai harajin su wajen wannan sarki ko wajen wancan. Don haka su suna zaune ne a cikin wani irin yanayi na zama da wani nizami na mulki wanda shi bai da sarki, irin tsarin nan na mulkin mutane kalilan wanda da Ingilishi ake cewa oligarchy. Oligarchy ya bambanta da monarchy. Monarchy shine sarautar mutum ɗaya, sarki in ya mutu ɗansa ya gada. Oligarchy kuma sarautar dattawan gari ne ɗaiɗaiku wanda suka yi ƙarfi suka kai ga matsayin su zama su ne ke da iko, to su ne masu ikon a faɗa aji, amma babu sarki ƙwara ɗaya. To kusan irin wannan ke iko a Maka. To ya ake samun wanda ke da iko ɗin, wanda ya fi ƙarfi? Kamar yadda suke sifata kansu in sun je wa'in saurare, sukan ce ainihin ƙarƙarfa a cikinmu na murƙushe ƙarami. In kai ƙarfi ka dinga murƙushe ƙanana, kai ƙarfin tsiya, sai a saurara maka. Wato ba ainihin akan zo ne a kaɗa ƙuri'a ba, a zaɓi mai farin jini ba, a'a, wanda in ka isa ba za a yi ba sai da kai, to shine ka zama babban mutum. Wanda in za a yi maka ko taron dangi za a yi maka a murƙushe ka sai an ji jiki, to dole za a ga cewa ba za ka murƙusu ba sai an ji jiki. Na'am, za a yi murƙushe ka, amma sai an mutu sosai. To aka ga da aje aje wajen murƙushe ka a mutu sosai, gara a shigo da kai cikin kulob ɗin a yi da kai. To ba wata ƙa'ida ta ɗagowa ɗin, illa iyaka ƙarfi kawai. Wannan ma an ce rubutacce ne suke da shi, sun ma rubuta almulku liman qahar, mulki na wanda ya fi ƙarfi ne.
Wanda duk ya fi ƙarfi to shi ke da mulki. Saboda haka ƙarfafan gari wanda suke da dukiya da magoya baya, to dole su suke da ƙarfin faɗa a ji. Don haka suke suna da wani tsari, ko da ke ba rubutacce ba ne, amma zaunanne ne a ƙwaƙwalansu, ba an rubuta ne a takarda ba. Baya ga almulku liman ƙara ɗin nan, ba wai an tsara ne aka ce ga kundin tsarin mulki rubutacce ba, amma rubutacce ne a kwakwalansu, saboda in wani wani abu ba yadda aka saba za a ce ba haka ake ba, ko kuma yi ne mai ja za a ce to kai ne wane. To yadda ake in mutum ya taso ya ƙarfi, ya zama yana da dukiya, yana zama yana da 'ya'ya, to zo da saurara mashi. Saboda haka su wa'annan da suke da ƙarfin sun suka haɗu a ƙaba, wanda na taƙaice muku labari da tun daga mutum Ibrahim cewa mutum zai ɗauka addini ya tafi tiriyan tiriyan, abubuwa da dama sun shi shigo tun an da zamanin Ibrahim addini tsintsa, zamanin Ismail ɗansa addini tsintsa, zamanin Nabit haka nan kama kama, kuma wata rana wani ya zo musu da gunki, kuma aka shiga bauta masa, aka sassa a gefen Ka'aba, bautan Allah ɗin ya koma kuma ana bautan gumaka. Na'am, an san da Allah shine ubangijin Ibrahim da Ismail, amma kuma yau da kullum an koma kuma an cewa wasu abubuwa ne iyayen giji tare da Allah ne. To kuma wannan shi ma an kirkiro shi ne saboda biyan bukatan masu ƙarfi, saboda ƙarfafa su sukan ba talakawa tsoro da gunki, cewa ainihin shine ubangijin kaza, an kun ba a yadda ba zai kaza, sai ya zama wato kenan za a iya tattara musu dukiyoyi da sunan ana ba ubangiji don ya kare ko wani bala'i ko wani abu mai kama da haka. To kun mutane ne da yake a lokacin su cinikin su shine kasuwanci, masu duk da suna zaune cikin wannan hamada, sai ta zama tamkar ganuwa wanda ta katange su daga sauran al'ummu. Ita ma ta hana a shiga wajensu a mallake su, domin ƙasar wannan ƙasa ta Arabia ta zama wato ainihin ba ta shiguwa ma baki. Su kawai mutanen wurin ne suke iya fita su je wani wuri kuma su shigo ƙasansu, amma ba ta shiguwa mu. Ba a taɓa samun a tarihi wasu runduna na wata daula sun taɓa zuwa suka ci maka da yaƙi suka sa maka ƙarƙashin daular su ba. Wannan bai taɓa faruwa ba. Na rundunar Abraha ta je, amma ko mission ɗin rundunar Abraha ba shine su ci maka da yaƙi ba. Shi Abraha ya gina Qulais ne, ya gina, ya ji an ce Ƙaba, Ƙaba yana nufin tsororuwa, to sai ce ƙololuwa, shi kuma Qulais ba an ce tsoro to ƙololuwa, wato ya yi ɗakin ƙoli wanda za a je a yi haji. Don haka ma ya ji labarin aka ce ita ƙaban da me aka gina ta, aka ce da duwatsu ne, sai ya gina tasa da zinari, tobulan zinari ya haɗa ya tasa ƙaba ɗin. Saboda haka ya ce duk a ba da sanarwa duk mahajjata su zo nan su yi haji ga ɗakin da ya fi wancan na dutse da suke zuwa suke. To su kuma sai mutane suna kallon sai dai kulai ta ba su sha'awa, gashi tana kalkali, amma mutum yana ta kiro ya tattara abin da ya tattara ya nufi ya wuce maka. To sannan sai aka yi ce yarsa gane kan gadon wannan al'amari, ya aka yi haka ne za a ce ainihin ku je ku kewaye wani ɗaki, ga ɗaki da an yi maku duk kuɗaɗen nan da kuke tattara ku je can ku kai ku kawo nan mana. To su kuma su je ai to ai wancan ɗakin Allah ne, wannan ko kai ka gina ba ɗaki ba na Allah bane. To zai ce to ya san mafita, zai je rusa Ka'aba ɗin ne, kaga sai ya zama ba Ka'aba, kaga wanda za shi haji sai dai je hajin na Qulais wanda yake shi ɗakin da ya gina na Ka'aba na zinariya ma. To saboda haka muna iya cewa mission ɗin Abraha ba shine rusa, ba shine kama Maka ba da mallakanta ba, a ya je rusa Kaban ne a daina zuwa hajji can, don shi ya ga hajjin nan na da dangantaka da tattalin arzikinsa, don haraji ya gagara a biya mutane, sai a ta fama da su, wasu na tattara kuɗin hajjin. Na'am, hajji a lokacin mutane sun san da haji sarai, haji ne dai wannan dai da Allah ta'ala ya ce Ibrahim ya kira mutane su ya zuwa gare shi, wanda wazanan haji Ibrahim ya yi tun da wuri, kamar yadda akan kira sallah a ce hayya alal salah, hayya alal falah, haka Ibrahim aka ce mishi ya shelanta haji, shi mai shi yake kira hayya alal hajj, mutane suke ta ansawa, saboda wato Allah ta'ala sa ya kira a madadinsa. Saboda haka masu cewa labbaika suna yin talbiya din ga Allah ne, wato labbaika Allahumma labbaik, man an samu kai Allah. Amma waye kira su? Ibrahim ya kira su a madadin Allah, wato Allah yake Ibrahim ya kira su, suka sai ne suke ansawa har ya zuwa yau din. To shi wannan hajjin, amma kamar yadda nace, sun yau da kullun sun canza shi, sun kawo gumaka, sun sa an kaje sun kawo ɗansu abubuwa, in ka zo haji din sai su a ce to kaza kaza, su mutanen Makka su tsarkaka ne, su ne ainihin suke kusa da Ka'aba, kai ko da ka zo daga wani wuri baka da tsarki, saboda haka yanzu sai ka biya kuɗi su je su yi maka ɗawafi, domin kada ka zo da rashin tsarkinka ka je ka kewaye Ka'aba wata masifa ta same ka. Saboda haka ko kuma in kana ce kai za ka yi, to ka cire riga ka je ka yi haka nan hutu, saboda suna cewa ka je da rigan da ka zaɓi Allah kuma ka je ka kewaye shi. To in ka cire rigan a ina za ka yi? Sai a nuna maka wani rami da ake wurga rigun, ƙazaman riguna kawai, sai a wurga su a wannan rami a ba su nan. To ka san bayan ka tafi dama ka san abin da zai faru ko? To kuma ma har mutane suka ne sukan zo da kai abubuwa irin su daban-daban daban ma na hadaya. Wani ya zo da kan saniya na zinare, wani ya zo da wani abu gashi nan wani kwandagai, duk sai a ce duk ya wurga a Zamzam, ko ya wurga a Zamzam ba a sani ba. Haka nan aka ce Zamzam ma har ya cike wani lokaci, aka nemi Zamzam din ma aka rasa, sai tarihinsa kawai suke ji cewa da can akwai rijiya wanda Allah ta'ala ya hudar da ruwa ga Ismail alaihi salam tun yana jariri. To amma ba san ma inda Zamzam din yake ba. To kuma sai zama ainihin su wannan hajjin dai da mutane sukan je sai a batar da su ga cewa maimakon kewaya ga Allah ana yi saboda aikin Allah sai a kewaya, amma sai kuma a ce maka in dai kana son zama lafiya ga ubangijin zama lafiya ce, in kuma kana son arziki ga na arziki ce, in kuma kana son kuɓuta a tafiye-tafiyen ka gashi can, in kuma gashi kowanne da ubangijinsa. Sai kuma a ce in ka zo sai a ce to mai ka kawo masa kafin ka roƙe shi, to sai ka ba da abin da ka kawo masa, a ce shi fa gaskiya yana lura da abin da ka kawo, in dai da an samu ka sosai kai ma ka yi sosai, to sai ka ba da abubuwan da za ka bayar, sai shi wannan ya sa waƙa ka ansa, ya ce to ga abin da za ka ce, ka ce ya kai wannan Ubangiji mai lura da abubuwa, ka ce faɗa mana. To kana da buƙata kai ta kai maka kana faɗa shi, to shikenan ya ji roƙonka. To ta nan sai ya zama business sosai wajen su mutanen Makka. Wato ga business suna yi dama, kamar nace muku, akan je can ayi haji, kuma su kuma suna fita su fatauci, kuma shiga ƙasansu yana da wahala da mayaƙa a ballantana a yaƙe su, suka zauna cikin aminci. To waƙen kuma wannan na Abraha ya ƙara masu ainihin daraja a idon mutane, domin ga Abraha ya je zai rusa ɗakin su, gashi Allah ya tarwatsa shi da tsairan ababil, kuma labari ya bazu duk duniya an ji labari. Saboda haka mutanen Quraysh suka riƙa tafiya fatauci, sai su riƙa ratsa ƙasashe, ba wani ɗan fashin da zai Zai bijire wasu. In aka zo aka ce ai ga kafila can ɗauke da kaya, ce ka in yan fashi suka ce yau mun more, yau arziki ya samu, sai aka zo ce kai kai hanka ta tara ƙwarai shawan ƙwarai shawa ka taɓa su ɗayan ababila su zo su naƙishe ka, sai kawai sai a ƙyale su su wuce lafiya. Saboda ka zo kasance suna tafiya cikin aminci, ana ganin su waɗannan mutane Allah yana fushi don su, saboda haka akan ƙyale su. Har Allah ta'ala ya masa gobi da wannan, ba su ganin cewa inda ya sa masa harami amintacce, alhali ana wuce mutane a kewaye da wurin. In ka fita wani wuri ka zama nama, amma su suna cikin aminci. To ba kawai suna aminci a cikin Makka ba ne, har ma suna cikin aminci a yayin tafiye-tafiyensu, saboda ana ganin su mutane ne da suke da daraja a wajen Allah. Waje ɗaya gashi suna cin gajiyan abin da Allah ya musu, amma sun murguɗa addinin Allah, ya koma bautan gumaka. Waje ɗaya kuma gashi kuma wato ainihin sun sami darajoji manya-manya duk sanadiyan wannan a gida da kuma a waje. Wannan ina tsoke al'amarin ga Ƙuraishawa kenan, ina magana dangane da su. To sai zama a cikinsu akwai munafasa kan matsayi tsakanin gida da gida. Sai zama ana da ƙabilan da ake cewa ƙabila ɗin nan duk kusan ƙabila ɗaya ne Quraysh, amma an kaji mun ce ƙabila muna nufin ƴaƴan mutum guda ne. Abin da ake so ake cewa ƙabila jini ne, ƴaƴan wani. To sai suka zama zuwa gida gida, gidan wani da gidan wani da gidan wani da gidan wani. Shi ma ƙabila yakan zama ya sami batan, sai ya zama a cikin ƙabilan ma an kasu kashi da idan wani yana ya rasu ya bar ƴaƴa uku, kuma kowanne ƴaƴa sai su zama suna ansa sunan su ƴaƴa uku ɗin, su jikokin ma ukun duk sai su jikokin wani sai su ansa sunansa. Daga nan kuma sai a ce kai jikan wane, ka cewa ta wajen wane, to sai baɗan ma ya ƙarfi, shi ma ya zama daban. Kamar a cikin Quraysh, a cikin Banu Hashim akwai Banu Abdul Muttalib, ko da ke ana cewa duk abu guda ne, amma tana yi wa ya zama mutum ya zama ba rabe ba Hashimi, ko kuma ya zama ba in ya ce ba Hashimi ne sai a ce kuma Hashim dan Abdul Manaf ne. Saboda haka ƴaƴan Banu Abdul Manaf kuma su kuma suna sun rabu kashi kashi. Akwai ƴaƴan Umayya, shi ma dan Abdul Manaf ne. Saboda haka sai zama akwai kamar irin su Banu Umayya da Banu Hashim, duk ƴaƴan Abdul Manaf ne. Ga kuma in su gidaje can, wasu a ce wani Banu Abduddar, Banu Zuhra, Banu wane, Banu wane, gida gida haka. To akwai munafasa, girgirge, gasa tsakanin su akan wane ne zai fi samun ɗaukaka da daraja a cikin Qurayshawa, ma a ce shi ne shugaba, ko ba lura ko shi ne babba. To duk da cewa ana bautan gumaka, ba kowa ke bautan gumaka ba. Akwai gidan da aka san su keɓanta da su, ba a san a cikin suna bautan gumaka ba, sun tsaya kyam akan addinin Annabi Ibrahim. Suna wankan janaba, kuma ba su zai kema iyalansu a lokacin haila da nifasi, kamar yadda kuma suke yin wankan haila da nifasi din bayan karewansa, duk sun san da wannan. Sannan kuma ba su cin mushi ko abin da aka yanka ma gumaka, wato in za su ci abin da za a ci sai an yanka shi da sunan Allah. Waɗanda suka riƙe ɗan abin da ya saura na addinin Ibrahim ke. To wannan munafasa da ke tsakanin su shi yakan sa ainihin wani in yayi ƙarfi sai a sakan masa, in wani ya sake ƙarfi shi ma sai a sakan masa, wanda yayi ƙarfi shi ma sai a ba ai ainihin ana bin tsarin kowane gida ya zama da wakilin su ba ne, ko suna da kuɗi ko ba su da shi. Idan gida ya zama ba da komai sai a manta da shi. Yawa, saboda haka sai kuna da ƙarfi sannan za a yi da ku. A wannan lokacin akwai gidajen da suke da ƙarfi wanda duk aka saurara masu, kuma wanda ke da ƙarfi a zamanin ɗan gida kaza sai alfahari da mutanen gidansu, mutanen gidansu duk su kare shi.
Su tabbatar da shi ba a taɓa shi ba, ko za a yi yaƙi ne su ne za su yaƙi a wajen kare ɗan gidansu. Sai zama a wannan lokacin irin wannan munafasa a tsakaninsu yakan sa wa'yansu ƙiyam, wato wannan ce kamar wa'yansu martabobi na daraja na hankali da basira duk sai ya dode saboda goyon bayan ɗan ƙabila. Saboda in aka yi rikici tsakanin ɗan ƙabila da ƙabila a tsakankaninsu, kawai mutum yakan yi kira ne ce ya banuwa ne, sai kawai su ƴan banuwa nan kawai suka ce ɗan gidansu na kira, sai a zaro takobi kawai sai a ji. Shi kuma wani ce ya banuwa ne, shi ba sai ya zaro. Nan ko kokawa suka yi ko sun faɗa kan wani abu ne, ya ce wannan lauje na ne, ce a ba naka ba ne na wani, aka fara kokawa. In yi wannan ya ji makura sai ya ce ya banuwa ne, sai su zaro takobi. Shi ma sai ya ce wawa ya banuwa ne, sai kawai a fafata. Ƙarshe ma a ce waye rigimar me ake ne ma ya ɗauki shekara 150 ana yi. Asalin yaƙin wani ne zai harbi barewa, sai kibiyan ta yi ta sami wata mata tana kan doki ta faɗo ta mutu. Sai 'yan ƙabilanta suka ce a waye kashe ta? Aka ce ai kuskure, suka ce wane suka kashe shi. Su kuma 'yan wancan suka ce wane ya kashe, din yan kashe su ma suka je suka kashe wani. Shikenan aka riƙa yaƙin da ana kwana da takubba ne tsirara kulle yaumin. Kowane lokaci kana jin kek tsakanin Ausu da Hazraj, alhali kuma da Ausu da Hazraj uwarsu ɗaya, ubansu daban-daban ne, amma uwa ɗaya ta haife su. Wato Ausu mutum ne, Hazraj ma mutum ne. To amma sai kuma su ƴaƴansu suka zama kabiloli daban-daban, suka yaƙin shekara 150. Lokacin yaƙin ya ishe su, sun gaji da yaƙin, yaƙi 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 jinjewa, yaƙi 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 jinjewa. Shine suka ce ma kaji mun ji labarin wannan annabin ya zo, dama Yahuda na ba mu labari, mu maza maza mu riga su mu zo da shi ila iyaka. Shi ya fi kowa, shi daban yake. Duk da yake shi da inda zai tunani shi mutum ne kamar kowa, amma sai ce a shi daban yake, an tafa wasu har yanzu an ce Laraba na irin wannan rayuwar. Na sha mamaki ne zan ce ai har yanzu ana sama tsakanin da ake ce masu a sha'ir ɗin nan. In an kashe mutum a wannan kabila din, wannan dan kabila ya kashe wani mutum, sai su ce sun kashe 10 a can, su ran su yana daidai da 10 na wancan kabilan. Har wani lokaci na ga ko a Aljazira ne na ga wani abu da aka nuna haka nan, aka nuna wani gari a yammacin Iraq kusa da boda da ko da Jordan ne tsakankanin nan, ko da Syria ne tsakanin nan dai, sun akwai wani gari suka ce mutanen ƙauyen duk sun gudo ne daga garuruwansu saboda kar a kashe su, duk ɗan gidansu ya yi kisan kai. In ɗan gidan ku ya kisan kai sai wasu ce duk gaba ɗan ƴan gidan sai sun kai. Nawa aka sai mutane suka yi ta tserewa, sai zan kuma galiba su in suka fita hamadan da suke da waya kuma su bi ka inda ka je, saboda suna nan suna rayuwa irin wannan rayuwar hamada din, ya kan suna nan suna tantuna a cikin hamada. To tsakanin su akwai kabila kaza, akwai kabila kaza, har yanzu suna irin wannan jahiliyar Larabawa din, har zancen nan da muke yanzu. To yanzu shi yasa ainihin aka a wannan zamani za mutum ya gudu ya bar wannan ya je wani wuri, don har an fira da wasu, kai ya aka yi ka zo in ce to wani ya faɗi sunansa, wani ba zai iya faɗan sunansa, wani bai da ɗauki fuskansa ba, yana gudun kada ƴan ƙabilan su gani su san inda yake. Shi asali ɗan gidanmu ne ya kashe wani, to kuma suna mana barazanar duk sai sun kashe mu gaba ɗayan mu. To a wai irin wannan munafasa a cikin Makka da tsakanin Larabawa wani abu ne sananne na cewa ainihin kuna tinƙaho ne a ce ku kuka fi kowace ƙabila, saboda haka sai ku a saurara muku. Fin ƙarfi wani abu ne zaunan nan abu, ka ci kayan mutum ka yi mursisi da idanu, ka ce inda akwai wanda ya fi ƙarfin, wanda yake da ƙarfin da zai kwata maka ya zo ya kwata. In ka je ka gaya ma wani ka ce ai gashi an wane ya ci kayana, sai ce wane ya ce to ka sama ma kanka lafiya, ƙyale kawai, ba wanda ya isa ya ja da wani a garin. Lokacin suke wani abin da ake ce majiwari, sai mutum ya miƙe don su biya ma in ta yi sukan zauna a kewayen Ka'aba, su zauna gungu gungu. To kowane gungu sa'o'in juna Ta fuskacin shekaru da dukiya suke zama. Ko abinci ba a ci da yaro. To in baka isa ka shiga kulab ɗin su Abu Lahab da Abu Jahal ba, ba ka je ka zauna gun ba. In suna shaye-shaye, suna karta da lido da kwado, ana dara, ana shan, ana shaye-shaye, ana jin waƙoƙi, ana sharholiya a gefen Ka'aba. A ce wancan waye? A ce ya zo haji ne, mutumin gari kaza ne. A ce ai wannan ko da gani yana da kuɗi. Wannan da za mu ta da mutum zai bi shi kawai ya kwashe duk dukiyar ma, sai a ce ai ya sauka a jiwarin wani ne. Shaba ai to ba za a taɓa shi. To wani ya iya tsagawa ya ce ku saurara jama'a, shine jaridan su da talabijin ɗinsu na zamani da intanet ɗinsu. Sai miƙe kawai ce ku saurara jama'a. Sai a ce kawai wace magana ne? A ce ai Abu Jahal ne. Ce kawai to da babban magana. Sai ce ga wani nan ɗan ƙabila kaza ya shigo garin nan, yana ƙarƙashin jiwari na, wanda ya taɓa shi ni ya taɓa. Sai a ce ko to shi wannan ma kawai sai ya ci kayanka, ka ƙyale shi dole. Ya ce wannan takobin nawa? Ka ce kaza ce. To ka zo ka kwaci kuɗin. Sai ka ce ni za ka gaya wa haka nan? Sai ce baka ji abin da Abu Jahal ya faɗa ba, ya ce wanda ya taɓa shi ya ce. To sai dai a ci takobin na kana kallo, ba ka yadda za ka yi. Don haka ne ma Allah ta yake ce masa wane ne yake jiwari ba a masa jiwari? Za su ce maka Allah. Sun san jiwari wanda ke da ƙarfi yake. To wanda ba za a taɓa masa jiwari ba, ma'ana ya fi kowa ƙarfi. To su ko sun san komin ƙarfin ka sai an maka jiwari. Don in ba a yi maka a nan ba, a yi maka a wani wuri. Yawa. To wane ne yake jiwarin da ba za a yi mishi jiwari ba? Sai Allah. Shi tun da shi ya fi ƙarfin kowa. Zu da kan za su ce maka Allah ne. To a ce ƙarfin faɗa a jiɗin nan, a ce kai ne ne, muhimmin abu ne ga Balarabe, muhimmin abu ne musamman a gidansu a ce su suka fi kowa. Don haka suna munafasa, ana gasa sosai akan wayafi. To kuma sukan yi akan abin da suka ɗauka abin kirki ne, kamar ciyar da abinci ko shayar da giya. Alal misali, wani idan ya nuna shi ya isa don duk labarar ba su yi labarin shi a ce ba kamansa, sai ba da sanarwa in lokacin hajji ya kusa, ya ce duk giyan da za a sha ko tulu nawa ne a wannan shekara, duk mahajjata duk giyan da za su sha shi zai ba su. Ce oi, in sai a taba labari ya taba zuwa a ce kai ka isa kai irin nasuwa ne, ka lura da mahajjatan da suka zo haji wannan shekara, suka sha giya kyauta, suka yi tatil, duk shi ya ba su. To irin wannan inda ya wuce kawai sai dai a saurara kawai a riƙa ba da wuri a ce kai wani abu sai suwa ne. Wani kuma sai ce duk naman da za a ci shi zai bayar, shi kuma ya soki raƙuma. Za ka ji ana batun saukar raƙuma 100 ko fiye ga mutum ɗaya, sassauƙan abu ne ya soka ya baje so ya ce gashi na addu'a ci nama kawai. To ya isa kenan. To sukan yi gadara da wannan, da kuma irin akan gasa akan kowane al'amari hakan, da saukan baki. Domin bayan ga miyagun abubuwa suna da kyawawa, suna da alal misali cikin abin da suna da wani abin da suke ce muruwa, mutunci, waɗanda suke cikin abin da akan girmama. Ba ana girmama mutum kawai don kuɗinsa ba ne, har ana lura da ɗabi'arsa. Na'am, fin ƙarfi ba wani abu ba ne, sai ka fi ƙarfin mutum ƙwace kayansa, wannan kila jaruntaka ne a wurinsu. Haka kuma abin da suke ce magazo, ka je yaƙi ka bambanke mutane ka dawo da kuɗi, duk wai a wannan jaruntaka ne a wajensu. To amma kaga ƙarya mummuna abu ne, ko rashin cika alƙawari. Mutum ya alƙawari sai ya cika. In ko har ya alƙawari bai cika ba, to shikenan za a ɗauke shi kawai ba mutumin kirki ba, ko da yana da kuɗi. Haka ce wane ka ba amana, cewa wannan banda yake ce wanda yake ga ra'ayi alƙawari da shi ya saba wa ke sauraron shi, ko a ce wannan, a ce wannan nan ko ma mutum yana tinkawa ya zama wani abu ya tawa ga sai a ce ai nan kakan ka ya shara da ƙarya, sai ya fashe da kuka kawai, kakansa ya ja mashi tsiya, kakansa ya yi ƙarya, sai ya zama abin kunya ballantana. Duk saboda kuma kiyaye mutunci ne har wala yau sukan ya kasance har sukan binne matansu, ƴaƴa mata da rai, ƴaƴansu mata jarirai da rai, Wai kada ta girma ta kawo abin kunya a gida. Of course bizne jaririya mummunan abu ne, amma su suna yin mummunan abin ne da kyakkyawa manufa, wai ya billahi. Wato ma'ana suna son su kiyaye mutunci ne, sai suka aikata mummunan abu. Don haka ne ma sai ga kawai ainihin ita mace kawai ainihin sai ya jaririya kawai sai in an zo an mutum albishir da cewa matarsa ta haihu, sai gabansa ya faɗi ras, maimakon ya sun sami darajoji manya-manya duk sanadiyan wannan a gida da kuma a waje. Wannan yana tsoke al'amarin ga Ƙuraishawa kenan, ina magana dangane da su. To sai ya zama a cikinsu akwai munafasa kan matsayi tsakanin gida da gida. Sai ya zama ana da ƙabila da ake cewa ƙabila ɗin nan duk kusan ƙabila ɗaya ne Quraysh, amma in kaji mun ce ƙabila muna nufin ƴaƴan mutum guda ne. Abin da ake so ake cewa ƙabila jini ne, ƴaƴan wani. To sai suka zama zuwa gida gida, gidan wani da gidan wani da gidan wani da gidan wani. Shi ma ƙabila yakan zama ya sami batan, sai ya zama a cikin ƙabilan ma an kasu kashi da idan wani yana ya rasu ya bar ƴaƴa uku, kuma kowanne ƴaƴa sai su zama suna ansa sunan su ƴaƴa uku ɗin, su jikokin ma uku duk sai su jikokin wani sai su ansa sunansa. Daga nan kuma sai a ce kai jikan wane ka ta wajen wane, to sai baɗan ma ya ƙarfi shi ma ya zama daban. Kamar a cikin Quraysh, a cikin Banu Hashim akwai Banu Abdul Muttalib, ko da ke ana cewa duk abu guda ne, amma tana yi wa zama mutum ya zama ba ba Hashimi, ko kuma ya zama ba, in ya ce ba Hashimi ne sai a ce kuma Hashim dan Abdul Manaf ne. Saboda haka ƴaƴan Banu Abdul Manaf kuma su kuma suna sun rabu kashi kashi. Akwai ƴaƴan Umayya, shi ma dan Abdul Manaf ne. Saboda haka sai zama akwai kamar irin su Banu Umayya da Banu Hashim, duk ƴaƴan Abdul Manaf ne. Ga kuma in je can wasu a ce wani Banu Abduddar, Banu Zuhra, Banu wane, Banu wane, gida gida haka. To akwai mafasa girge-girge gasa tsakanin su akan wane ne zai fi samun ɗaukaka da daraja a cikin Qurayshawa, ma a ce shine shugaba, ko ba lura ko shine babba. To duk da cewa ana bautan gumaka, ba kowa ke bautan gumaka ba. Akwai gidan da aka san su ke banta da su, ba a san a cikin suna bautan gumaka ba. Sun tsaya kyam akan addinin Annabi Ibrahim. Suna wankan janaba, kuma ba su zai kema iyalansu a lokacin haila da nifasi, kamar yadda kuma suke yin wankan haila da nifasi din bayan karewansa, duk sun san da wannan. Sannan kuma ba su cin mushi ko abin da aka yanka ma gumaka. Wato in za su ci abin da za a ci sai an yanka shi da sunan Allah. Waɗanda suka riƙe ɗan abin da ya saura na addinin Ibrahimu ke. To wannan munafasa da ke tsakanin su shi yakan sa ainihin wani in yayi ƙarfi sai a sakan masa, in wani ya sake ƙarfi shi ma sai a sakan masa, wanda yayi ƙarfi shi ma sai ba ai ainihin ana bin tsarin kowane gida ya zama da wakilin su ba ne, ko suna da kuɗi ko ba su da shi. Idan gida ya zama bai da komai sai a manta da shi. Saboda haka sai kuna da ƙarfi sannan za a yi da ku. A wannan lokacin akwai gidajen da suke da ƙarfi wanda duk aka saurara musu, kuma wanda ke da ƙarfi a zamanin ɗan gida kaza sai alfahari da mutanen gidansu, mutanen gidansu duk su kare shi, sai su tabbatar da shi ba a taɓa shi, ko za a yi yaƙi ne su ne za su yaƙi ɗan gidansu. Sai zama a wannan lokacin irin wannan munafasa tsakanin su yakan sa wa'yansu kiyam, wato wannan ce kamar wa'yansu martabobi na daraja na hankali da basira duk sai ya dole saboda goyon bayan kabila. Saboda in aka yi rikici tsakanin ɗan kabila da kabila a tsakankaninsu, kawai mutum yakan yi kira ne ce ya banuwa ne, sai kawai su ƴan banuwa nan kawai suka ce ɗan gidansu na sai a zaro takobi kawai sai a ce shi kuma wani ce ya banuwa ne shi ba sai ya zaro nan ko kokawa suka yi ko sun faɗa kan wani abu ne, ya ce wannan lauje na ne, ce a ba na gaba ne na wani, aka fara kokawa. In yi wannan ya ji makura sai ya ce ya banuwa ne, sai zaro takobi.
Shi ma sai ya ce wawa ya bunu wani, sai kawai a fafata. Shi bai rigima me ake ne ma mun kashe mutum ka ce ai lauje ne, ko akan lauje ne duk aka zuzubar da jinai ne. Akwai yaƙin da aka yi na Aus da Hazraj, wanda aka ce ya ɗauki shekara 150 ana yi. Asalin yaƙin wani ne zai harbi barewa, kiyan ta yi ta sami wata mata tana kan doki ta faɗo ta mutu. Sai 'yan ƙabilanta suka ce a waye kashe ta? Aka ce ai kuskure. Suka ce wane suka kashe shi? Su kuma 'yan wancan suka ce wane ya kashe ɗin an kashe su ma suka je suka kashe wani. Shikenan aka riƙa yaƙin da ana kwana da takubba ne tsirara kulle yau, ko kowane lokaci kana jin kek tsakanin Hausa da Hazraj, alhali kuma Hausa da Hazraj uwarsu ɗaya, ubansu daban-daban ne, amma uwa ɗaya ta haife su. Wato Ausu mutum ne, Hazraj ma mutum ne. To amma sai kuma su 'ya'yansu suka zama kabiloli daban-daban, suka yaƙin shekara 150. Lokacin yaƙin ya ishe su, sun gaji da yaƙin, yaƙi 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 sun yawa. Shine suka ce ma kaji mun ji labarin wannan annabin ya zo, dama Yahuda na ba mu labari, mu yi maza maza mu riga su mu zo da shi mu wannan yaƙin mu huta a daina yi. Asalin su suka je, lokacin da suka je suka gayyato annabi ya zo Madina, shikenan yaƙin Ausu da Hajar na shekara 150 ya ƙare. Amma akan menene musabbabin sa? Akan za a harbi barewa, kibiya ta yi kuskure ta harbi wata mata. Maimakon a zauna a kai ƙara a ce kisan kuskure ne ya biya diya, shine aka kwashe ana ta faɗa. Ga yaƙin Basus, wanda wata mata ce sunanta Basus, wanda ita kuma ainihin wani wai shi Kulayb ya hana wasu su je su sayar da dabbobinsu a rijiya in ba shi ba, in ba dabbobinsa ba. Ita kuma ta tura taguwanta, sai ta tura aka yi ta rikici har shi ya kashe wannan taguwan, aka yi rigima. Su kuma yan gida magoya bayan ta suka ce sai sun kashe masa shi kuma raƙuminsa. Shine nan ma ainihin karin maganar Larabawa wanda aka ce wani wane ne me sunansa, har ko mene ko har Ibn Abbad, wanda ya wata karin magana la na qatali fi hadha al-amr. Ya an ji asalin shi da yake rigima akan taguwa ne, la la ya ce la na qatali wala jamal fi hadha al-amr. To daga nan sai zama kar magana, har yanzu Larabawa na amfani da wannan kar magana, sai a ce la na qatala ku fi hadha al-amr wannan jamal. Wato dalili rigiman harbin Basus akan naƙawar jamal ne, akan taguwa da raƙumi, akan shi aka yi ta rikicin, aka yi ta gashe-gashe tun ana aka yi zamanin kakanni, aka yi zamanin iyaye, aka yi jikoki, aka yi yayan jikoki, ana ta yaƙi. Maimakon duk a ce to duk akan me ake yi, a ce ai raƙumi ne, to a huta mana, a ba da wa'in raƙuma don ma a huta mana. A'a, aka ci gaba dai. Wato in mutum ya lura ya nan da zaka kaman ba su da kan gado, ba su da kan gadon ma dai gaskiya. Amma dalilin da yasa ake yin su ba tare da an zauna an yi tunani ba, ƙoƙarin mutum ya tabbatar da shi ne ya fi kowa, shi ne kawai layaka, shi ya fi kowa, shi daban yake. Duk da yake shi da inda zai tunani shi mutum ne kaman kowa, amma sai ce a shi daban yake, an tafa. Wasu har yanzu an ce Laraba na irin wannan rayuwar. Na sha mamaki ne, zan ce ai yanzu ana sama tsakanin da ake ci masu a sha'ir ɗin, in an kashe mutum a wannan kabila din, wannan dan kabila ya kashe wani mutum, sai su ce sun kashe 10 a can, su ran su yana daidai da 10 na wancan kabilan. Har wani lokaci na ga ko a Aljazira ne na ga wani abu da aka nuna haka nan, aka nuna wani gari a yammacin Iraq kusa da boda da ko da Jordan ne tsakankanin nan, ko da Syria ne tsakanin nan dai, sun akwai wani gari suka ce mutanen ƙauyen duk sun gudo ne daga garuruwansu saboda kar a kashe su, don ɗan gidansu ya yi kisan kai. In ɗan gidanku ya kisan kai sai a Sai wasu ce duk gaba ɗan ƴan gidan sai kai nawa ka sai mutane suka ci ta tserewa, suka ce kuma galiba su in suka fita hamadan da suke da kuma su bi ka inda ka je, saboda suna nan suna rayuwa irin wannan rayuwar hamada din, iyakan suna nan suna tantuna a cikin hamada. To tsakanin su akwai kabila kaza, akwai kabila kaza, har yanzu suna irin wannan jahiliyar Larabawa din, har zancen da muke yanzu. To yanzu shi yasa ainihin aka a wannan zamani namu in mutum ya gudu ya bar wannan ya je wani wuri, don har an fira da wasu, kai ya kai ka zo in ce to wani ya faɗi sunansa, wani ba zai faɗi sunan, wani bai da fuskansa ba, yana gudun kada yan kabilan su gani su san inda yake. Ce asali dan gidanmu ne ya kashe wani, to kuma suna mana barazanar duk sai sun kashe mu gaba ɗayan mu. To a wai irin wannan munafasa a cikin Maka da tsakanin Larabawa wani abu ne sananne na cewa ainihin kuna tinƙaho ne a ce ku kuka fi kowace kabila, saboda sai a saurara muku. Fin ƙarfi wani abu ne zaunan nan abu, ka ci kayan mutum ka yi mirsisi da idanu, ka ce inda akwai wanda ya fi ƙarfin, wanda yake da ƙarfin da zai kwata maka ya zo ya kwata. In ka je ka gaya ma wani ka ce ai gashi an wane ya ci kayana, sai ce wane ya ce ka sama ma kanka lafiya, ƙyale kawai, ba wanda ya isa ya ja da wani a garin. Lokacin suke wani abin da ake ce majiwari, sai mutum ya miƙe don su biyan ma in ta yi sukan zauna a kewayen Ka'aba, su zauna gungu gungu. To kowane gungu sa'o'in juna ta fuskacin shekaru da dukiya suke zama, ko abinci ba a ci da yaro. To in baka isa ka shiga kulab ɗin su Abu Lahab da Abu Jahal ba, ba ka je ka zauna a gun ba. In suna shaye-shaye, suna karta da lido da kwado, ana dara, ana shan, ana shaye-shaye, ana jin waƙoƙi, ana sharholiya a gefen Ka'aba. A ce wancan waye, a ce ya zo haji ne, mutumin gari kaza ne, a ce ai wannan ko da gani yana da kuɗi, wannan da za mu ta da mutum zai bi shi kawai ya kwashe duk dukiyar ma, sai a ce ai ya sauka a jiwarin wani ne shaba, ai to ba za ta taɓa shi. To wani ya iya ɗagawa ya ce ku saurara jama'a, shine jaridan su da talabishin ɗinsu na zamani da intanet ɗinsu. Sai miƙe kawai ce ku saurara jama'a, sai a ce kawai wace magana ne, a ce ai Abu Jahal ne, ce kawai to da babban magana. Sai ce ga wani nan ɗan ƙabila kaza ya shigo garin nan, yana ƙarƙashin jiwari na, wanda ya taɓa shi ni ya taɓa. Sai a ce ko to shi wannan ma kawai sai ya ci kayanka, ka ƙyale shi dole. Ya ce wannan takobin nawa, ka ce kaza, to ka zo ka kwaci kuɗin. Sai ka ce ni za ka gaya wa haka nan, sai ce baka ji abin da Abu Jahal ya faɗa ba, ya ce wanda ya taɓa shi ya dace. To sai dai a ci takobin kana kallo, ba ka yadda za ka yi. Don haka ne Allah ta yake ce masa wane ne yake jiwari ba a masa jiwari? Za su ce maka Allah. Sun san jiwari wanda ke da ƙarfi yake. To wanda ba za a taɓa masa jiwari ba, ma'ana ya fi kowa ƙarfi. To su ko sun san komin ƙarfin ka sai an maka jiwari, don in ba a yi maka a nan ba a yi maka a wani wuri. Yawwa. To wane ne yake jiwarin da ba za a yi mishi jiwari ba? Sai Allah. Shi tun da shi ya fi ƙarfin kowa, zo ka ce maka Allah ne. To a ce ƙarfin faɗa a ji ɗin a kai ne muhimmin abu ne ga Balarabe, muhimmin abu ne musamman a gidansu a ce su suka kowa, don haka suna munafasa, ana gasa sosai akan wayafi. To kuma sukan yi akan abin da suka ɗauka abin kirki ne, kamar ciyar da abinci ko shayar da giya. Alal misali, wani idan ya nuna shi ya isa duk labarin shi a ce ba kamansa, sai ba da sanarwa in lokacin hajji ya kusa, ya ce duk giyan da za a sha ko tulu nawa ne a wannan shekara, duk mahajjata duk giyan da za su sha shi zai ba su. Shi on sai a taba labari ya taba zuwa a ce kai ka isa kai irin nasuwa ne, ka lura da mahajjatan da suka zo haji wannan shekara suka sha giya kyauta, suka yi tatir, duk shi ya ba su. To irin wannan inda ya wuce kawai sai dai a saurara kawai a riƙa ba da wuri a ce kai wani abu sai suwa ne. Wani kuma sai ce duk naman da za a ci shi zai bayar, shi kuma ya soki raƙuma. Za ka ji ana batun saukar raƙuma 100 Ko fe ga duk ɗaya sassauƙan abu ne ya soka ya baje so ya ci gashi na addu'a ci nama kawai. To ya isa kenan. Kan yi gasa da wannan, da kuma irin akan gasa akan kowane al'amari hakan da baki, domin bayan ga miyagun abubuwa suna da kyawawa, suna da alal misali cikin abin da suna da wani abin da suke ce muruwa, mutunci, waɗanda suke cikin abin da akan girmama, ba ana girmama mutum kawai don kuɗinsa ba, har ana lura da ɗabi'ar. Na'am, fin ƙarfi ba wani abu ba ne, sai ka ƙarfin mutum ƙwace kayansa, wannan kila jaruntaka ne a wurinsu. Haka kuma abin da suke ce magazu, ka je yaƙi ka bambance mai ka dawo da kuɗi, duk wai a wannan jaruntaka ne a wajensu. To amma kaga ƙarya mummuna ko rashin cika alƙawari, mutum ya alƙawari sai ya cika. In ko har ya alƙawari bai cika ba, to shikenan za a ɗauke shi kawai ba mutumin kirki ba, ko da yana da kuɗi. An aka ce wane ka ba amana, cewa wannan marke ce wanda yake ga ra'ayi alƙawari da shi ya saba wa ke sauraron shi, ko a ce wannan, a ce wannan nan kuma mutum yana tinkawo ya zama wani abu ya tawaga, sai a ce ai nan kakan ka ya shara da ƙarya, sai ya fice da kuka kawai, kansa ya ja mashi tsaya, kakansa ya yi ƙarya sai ya zama abin kunya ballantana. Duk saboda kuma kiyaye mutunci ne har wala yau sukan ya kasance har sukan binne matansu, ƴaƴa mata da rai, ƴaƴansu mata jarirai da rai, wai kada ta girma ta kawo abin kunya a gida. Of course bizne jaririya mummunan abu ne, amma su suna yin mummunan abin ne da kyakkyawa manufa, wai ya zubillahi, wato ma'ana suna son su kiyaye mutunci ne, sai suka aikata mummunan abu. Don haka ne ma sai ga kawai ainihin ita mace kawai ainihin sai ya jaririya kawai sai in an zo an mutum albishir da cewa matarsa ta haihu, sai gabansa ya faɗi ras maimakon ya farin ciki. Kuma irin akan zo a yi albishir na yana gaban jama'a, kila yana dara, sai a ce wani albishirinka matarka ta haihu, sai gaban sai faɗi ras, me za a gaya masa? Sai sauran kuma kowa sai ya kai tsararin menene za a faɗa, sai a ce ɗa namiji, haba, sai ka ga baki har kunne, komai ya yi daidai. Idan aka ce ya mace, kai, sai kwansar fuska, hankali ya tashi, sauran mutane su riƙa kallon shi, sai a fashe da dare, ya mace ya samu ma ga abin da zai yi, magani ko jaruntaka zai yi ko kuma zai zama ragon maza. Ai in rago ne sai ya bata, in ya jaruntaka ko an zai ta zai. To shi kuma in ainihin jaruntakan ya kumburo, sai ce na yarinyar nan. Ko wani kisa mai ban tausayi na wani wanda ainihin ya yi tafiya ya bar matarsa da ciki, da ta haihu sai ta haifi ya mace, ta firgita ta ce wannan yana dawowa kashe ta sai. To sai dangin uwanta suka ce ki ba kawo ta mu je da ita wurin mu mu riƙe, in ya zo sai ki ce masa kin haifi ɗa namiji amma ya rasu. Sai ko ta hakan ya dawo, yaya me ya faru? Bakin haihu ba? Ta ce na haihu. Ina abin da aka samu? Ta ce ai abin ta kai yaro ne kuma namiji ya rasu. Ya ta takaici ɗansa ya mutu, shikenan ya haƙura. To ana nan ana nan dangin nono sukan zo da yarinya a gaishe ta. To sai aka lura yana son wannan, sai ta wasa da ita, yana ta ji da ita, ya kama ya rungume, yana ta ji da ita yarinya. Sai su koma garinsu, sai kuma su zo wata rana ta ji ina wance, ta ji da ita. Sai ita uwan ta ga yadda yake ya shaƙu da wannan yarinya yana son, sai ta gaya mishi, ta ce ai lokacin da kai tafiyar nan da na yi wannan na ce maka ɗan namiji ne ya mutu, ba ɗan namiji ba ne, wannan irin da kake so ita ce. Haba, har sai hankali ya tashi, sai ya ɗauko wuka. A kuma Allah abin da Allah ne sauke ne kuma da ya dai kashe yarinya. Kai magana ba nan sai ya zama jarumi, saboda yanzu nan za a yi mishi zan ya ce yana da ya mace. To da yake zan so in fi ƙarfafa abin da ya zama asasin waƙen Karbala, kamar yadda nake ce maku, na fi son ƙarfafa wannan munafasa ɗin wanda ke tsakanin gida da gida. Kamar yadda Abu Jahal ya taɓa faɗa bayan an aiko wani annabi, wani ya ce masa ka gaya man gaskiya tsakani da Allah, Ga ni yanzu ga ka ba wanda ke kusa. Wani shi wani ya ba da ruwaya ɗin ya ce kuma ga yaƙi a gaban ba san yadda za ta karata. Shi Muhammadu ƙarya yake, yaƙin Badar ne a lokacin. Sai Abu Jahal ya shiru ya ce gaskiya zan gaya maka, Muhammadu abin da yake faɗa gaskiya ne, kuma bai taɓa ƙarya ba. Amma dalili da ya sa ka ga muna ja da shi, mun yi takara ne da gidansu, mun yi takara akan ciyarwa, sun ciyar mun ciyar, an rasa gwani. Mun takara da su akan mabuɗin ƙabawa zai riƙe, ya zama yana hannunsu. Sannan kuma yanzu gashi sun zo da wani abu cikinsu, yanzu gashi an sami annabi yana jin magana daga sama, ina za mu samu wannan mu kuma? Kaga gidansu ya fi namu har abada kenan, don haka ba za mu imani da shi ba har abada. Wato a takarar ciyarwa wayannan sun ciyar, wayannan an rasa gwani. Wata na Banu Hashim su fi ciyarwa, wata na gidansu Abu Jahal su fi ciyarwa. To yanzu kuma gashi an zo na gaba mabudin Ka'aba sun sallama sun ce to shikenan mabudin da tunda ba guda biyu za a yi bai ɗaya za su riƙe ku ko riƙe din mun ji. To amma kuma wannan kuma ba ina mu ina samu annabi a cikin mu. Kaga da za su iya kirkiro nasu annabin ya zama daidai da wannan, kaga da komai sai daidai, zai ce to kuna da annabi muna da annabi, ba mun yi an balance an yi balance ba. To zai ga wannan ba zai yiwu ba. To shi wannan annabi daga sama ne ake aiko mishi da magana. To yaushe kai zaka zabi dan gidanku magana ta zo daga sama? Kaga zaɓin Allah ne, tunda kuma Allah ya zaɓi dan gidansu ne, kaga sun bi mu kenan har abada. Saboda haka ce ba za su imani ba sam. Don haka ne ma bayan da ya fafata har yana ma kansa kira da ya ce wai duk irin wannan ranar ma uwarsa ta haife shi. Ya shiga fafata aka ya rafke wannan ya rafke wannan kafin a yi masa shi ma ba a kashe shi ba, amma an masa rauni, yana aka neme shi a cikin wanda suka tsira ba a gani ba, aka neme shi wanda aka yi mai rauni ba a gan shi ba. Sannan aka ce a duba gawawwaki, aka ce cikin gawawwaki sai aka gan shi da sauran rai, an ɗauka shi sai ga shi cikin gawawwaki da sauran rai. Ce to yanzu wanda ya gan shi Ibn Mas'ud yake cewa to yanzu kaga yadda raunin da aka yi maka za ka mutu ne ba makawa, ka imani da annabi mana ka huta. Sai ya ce shi ba zai imani da Muhammadu ba saboda baya son shi, ba don komai ba saboda wato wannan ɗaukaka ba a gidansu ya fito ba, a gidansu annabi. Ka ji dalili kenan ila iyaka. Kowa sai dai kawai in sai dai kabilan su kawai, dama kabilanci na da wannan. Shi kabilanci in ya kan sa ido ka ya rufe, baka goyon bayan gaskiya sai dan gidanku. Da kabilanci ɗabi'a ce ta dabba, saboda bata ɗoru akan hankali ba. Dabba ita ce za kawai da zaran an ga abu ba na gida ba kawai a far mashi kawai. Kamar yadda damisoshi suka haɗu za su suka wata tana zuwa wata dabba ta zo ba damisa ba, to kawai za a yaƙe ta ne gadan gadan ta bar wurin. Ariyan damisosi ne kawai. Sai ba damisi ya to ita ce yar gida. Amma duk bako abin a faɗa da shi ne. Haka ma ko in kai a gidanka akwai kaji, in ka kawo agwagwa za ta ci wuya, a ce wai ita ba yar gida bace, ta zo daga wai ita ba kaza bace, saboda sai sun far mata sosai. In ta ga in sun ga abin ba na yi ba ne sa ga gaji sai ashe ita ma dai ta zo ta zauna kenan, ko in ta kuma ta iya faɗa da su. Wannan ɗabi'a ce ta dabba wanda bai ɗoro akan hankali ba, bai ɗoro akan basira ba. In abin mai ta ba da labarin yadda rayuwar Laraba take ne, za mu daɗe da yake abubuwan da yawan gaske. Wato suna da wannan ɗabi'a ta tsaban ƙabilanci wanda yakan zama kawai kana goyon bayan ɗan ƙabilan ku ne ta kowane hali. Kuma kamar yadda ake gasan ƙwallo haka ake gasan mutuwa tsakanin ƙabila da ƙabila. Idan mutum zai mutu sai ya yi ma 'ya'yansa wasiya cewa tsakaninmu da gidan wane sun kashe mana Mutum uku mun kashe biyu ne, kun ga muna bin su bashin ɗaya. Ku tabbatar kun ɗauko fansa har ma ku ƙara. Sai su ce mutu lafiya baba, ka tabbatar mun maka alƙawari sai mun ɗau fansa kan mutum ɗayan nan da ya rage, sai mun gashe ƙoba a cikin su. Ce ƴaƴan arziki irin albarka, sannan ya mutu lafiya. Wayansu ma sukan ce ba za su bizne gawansu ba ba tare da sun kwantar da ruhin gawan ba, sai sun je sun ɗau fansa sannan su dawo su yanzu ce to yanzu gawansu a za a rufe shi cikin kwanciyar hankali, ruhin zai kwanta don ya huta, an ɗau don ya mutu da bakinsa yana faɗan fansa fansa fansa, bai ga fansan ba. A zo a ce mashi ya baba ga gawa a yi masa, a ce ko kuma je kabarinsa a wurga kan, a ce ga kan wani nan, mun san yanzu ruhin ka zai kwanta lafiya. To irin wannan kabilanci wanda ba ga irin shi ba a wayansu kabilu shine Quraysh ke kitin ƙaho da shi, wanda kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin fatuwar Makka ta yi a cikin jawabin sa yake cewa ya ku Qurayshawa, Allah ya muku musayan addini da mafificin addini, addinin Allah na bautan Allah ɗaya, tauhidi, maimakon tinƙaho da iyaye da kakanni. Kaga a da can tinƙaho da iyaye da kakanni shine addinin su. Wato kullum kai kana son ka zama kamar kai ne kake riƙe da tutan kabilan. In ka kai ƙarfin da aka sallama maka a gidanku, kowa sai ya tattaru a wajenka ya nemi kariya. In ɗan gida ya yi ƙarfi, to shi kenan sauran 'yan gida kuma abin alfaharinsu. Sai kowane sai tafiya har da tinƙaho. In an magana ya ce baka san wani ba, eh to ai shi ne mai gidanmu, ko za ka ja da shi? Sai ka ce ina ne ina ja da wani, ya ce to in ba za ka ja na ya zaga ja mu gani. Saboda ka sai ka abin da ka gana ma ɗan gidanku na da ƙarfi. Don haka kaga in ɗan gidan wani ya yi ƙarfi ba ɗan gidanku ba, zai amfane ka? Kai za ka ga cewa ai da dai ɗan gidan wani ya ƙarfi, ko ma ƙabilan za ta ƙare ne, sai dai ta ƙare. Amma dai ba dai ka yadda da cewa ainihin ya zai yadda da fifikon ɗan gidan wani akan ɗan gidansu. Da wannan irin mahanga na tsaban ƙabilanci da shi suke ganin komi komi ana kallon shi da ma'aunin ƙabilanci. Da an ga ɗan gidan wane ne, ɗan waye shi, sai a ce ai ɗan gidan suwa ne, to sannan sai a ji ashe ya haifu, sannan sai a gyara zama, me yake da shi, sannan a sauran abubuwa kuma ko ba lura ba. A ce a'a ba kasaitacce ba ne, amma yana tare da kasaitacce, to zai ka saurara mashi don kasaitaccen da yake tare da shi. Amma a ce ɗan wane ne, a shafa a ce eh to babansa dai bako ne ya zo nan ya sauka a gidan suwa ne yana masu aiki, sai a fashe da dariya kawai, ba ɗan kowa ba ne, kai ba za ka yi magana a ji ba, ko kana da gaskiya kai ba kowa ba ne, ba shi ke ci ba maka. Ɗan wane ne kai? To in kai ɗan wane ne, mai kuke da shi? To gidan manzon Allah ba su fice akan ƙarfi irin na danniya ba da ƙwace da tattara dukiya ba, sai su suka yi ƙarfi da ƙarfin mutunci, don Laraba suna girmama mutunci. Wannan kuma abin da duka kawo wani magana abin mamaki ya bambanta su da mu yanzu. Yanzu a wannan ƙasar da muke zaune da ake cewa Najeriya, ba ƙarfi da ƙarfin mutunci, ana ƙarfi da ƙarfin kuɗi ne kawai. Me kake da shi kawai? Idan kai general ne, generally ka sace kuɗin al'umma, to sai kaga an saurara maka. Amma a ce wai a ce mutum yana mummunan aiki, yana tsafi, yana cin naman mutum, a ce ai naman mutum ake gasa masa ya ci, kuma mugun matsafi ne yana shan jini, ba abin da ya dami ɗan Najeriya. Sai ka ji na oi shege ko yana da kuɗi, dole a bi shi, sai kawai a saurara musu. Amma da wajen Larabawan jahiliya ne, to za a saurara musu akan yana da kuɗi.
Kaga an fahimta ai. Amma za a wawitar da shi in shi mutumin banza ne, wanda za a yi maka gori da babanka ya yi ƙarya ko kakanka, ina kuma ga kai ka shara da ƙarya. Suna kiyaye abin da ake ce ma muruwa, kuma ana iya girma mutum saboda tsaban muruwa ɗin. Akwai wata ƙabila da ba ta yaƙan kowa, ba sa yaƙan tun da suke, ba su taɓa goyon bayan wani ba akan yaƙi ba, ba su taɓa yaƙan kowa ba. To ana ce masu Kinana, duk wanda zai wuce su, duk wanda ya zo da yaƙi sai ya ce Kinana ne, ba ruwan shi da su, saboda su ba sa yaƙan kowa, ba kuma wanda ke yaƙan su. Ko akan hanya ne kaga ɗan Kinana ko ka san su ba sa faɗa da kowa, sai a ƙyale su. Yanzu ko in aka ga mutumin kirki ai ya zama nama. Wato ko da 'yan fashi na sai a wayan ne ya to ba ruwan su, su wuce kawai, ba su ba su taɓa su. Mutumin da yake shi wanda shi ba ya tsokanan kowa da faɗa. Muku a nan sai ka lura da yanzu a ce ai ba su ramawa, ba su ramawa, ai sai a far musu ai ta duka, ai ka san su ko an dake su ba su rama ba, sai a bashi da wawaye ne, mu dake su kawai tunda ba su rama. Ai mutum ba ya rama ya kamata ka ji tsoro ne. Na san mun zauna da wani a kurkuku, wata a kurkukun Kirikiri, wani cikin masu hannu da shirin ƙasar nan ne, wani tudu wani gangare, wata ina jin shi ya dinga ba irin zagin da bai man ba, da ya ta zage zage ban ce mishi komai ba. Muka ci gaba da harkoki da shi. Sai wata ne ce amma kai lalle na ga mu na ce zama da kai, kai mugun mutum ne, zama da kai bai kamata ba saboda baka ramawa. Dubi yadda na dinga zagin karan nan baka ce mu ko na gode baka ce man ba, kuma kai kaman baka ji ba, kuma na san gaji. Sai ban ce masa dai kuma bai ce ni na gaya mace kaga wannan mutum in Allah zai rama mai bana ba zan yi sake damu kin kana faɗa da shi yanzu Allah ka ga jaza'i. To sai abin da ke ban maki, wato idan mutum ga misali baya ramawa, shi ya kamata ya zama an ji tsoron sa ne, ba sai a ce to bari a yi masa ba, saboda kaga za a ga jaza'i wata ran. To kaga abin mamaki su Laraba suna da wannan, a Larabawan jahiliya suna la'akari da mutumin da yake shi mutumin kirki ne, ba ruwan shi da rigima, sai kaga kawai ana girmama shi akan haka. Don haka gidan manzo Allah suka sami martaba babba akan kyakkyawan ɗabi'a, ba akan tarin kuɗi ba. To shi kuwa tara kuɗi tana iya ko ta abin da bature kan ce hook or crook, sai ka tattara ka yi tara shi mi, amma tara kyakkyawan ɗabi'a yana da wuya, yana da wuya. Muruwa na da wuya, saboda gina shi yana da wuyan gaske. Wannan kai ne zaka sadaukar da kai, kai kankan da kai, kai tawalu'u, kai duk abubuwan kirki, ka yi shi a yau da kullum kuma har ka kai ga wannan martaba ɗin. Ba siyan shi ake ba. Kuna tsammanin duk mutum yana da kuɗi sai ce ina ake sai da gaskiya, ina ake sai da riƙon amana, ina ake sai da dattako, ina ake sai da ilimi, ina ake sai da fiqhu da sauransu, da duk sai ya siyo. Sai a ce ka gan shi, ka ga jefo da je nan fa ba mutumin kirki ba ne, amma ga yanzu ya zama wali. A ce aka ce to ai ya siyo ni, wali takan ya siyo ni. Ka san yana da kuɗi, zai yiwu? Yawa kuɗi ba zai taɓa baka mutunci ba. Mutunci kana gina shi ne, kuma za ka gina da shi tsawon shekaru, zai zama ɓangaren ka ne, ɓangaren jikinka ne. To gina shi na da wahala. Akan wannan ne kuma ainihin shi wannan da yake so suna lura da wannan mutunci, shi yasa ainihin gidan manzon Allah ya sami ɗaukaka. Kamar yadda kaga Abu Jahl yake faɗi cewa su suna ganin tunda akwai annabi a cikin su to fa wannan ya nuna final, sun riga sun fi sauran kabilun har abada, kuma shi ba zai tunda annabi ya fito a cikin su. To wannan kuma da sanin wannan maganar za ku ga ya fito a sarari akan cewa shi ne ma ainihin asasin wannan mummunan ƙiya da gaba. Dan me Allah zai ɗauki annabi a gidansu suwa ne ba nasu gidan ba? Me suka ce? Me yasa aka saukar da wannan ambato? Me yasa ba a saukar da wannan ambato ga ɗayan mutane a wayannan alƙaryu manya-manya ba? Akwai wani babban mutum a Makka da wani babban mutum a Ta'if. Wai in Allah zai aiko ma mai zai sa ba wani ne ko wani zai ba saƙon ba, sai ba Muhammadu dan Abdullahi. Allah ta'ala ce su suke raba rahamar Ubangijinka?
Mun raba musu abubuwan da suke rayuwa akai, arzikin su muka rarraba musu yadda muka so. So ba wannan arziki yadda inda Allah ta'ala so ya aji annabci shi nan zai aji abin shi. Akwai kuma wanda suka ce awunzil alaihi dhikru min bainina, awunzil alaihi dhikru min bainina, yanzu za a saukar mace da ambato a tsakaninmu, wato mu ne dattawan Makka, mu ne manya-manya, ya za a yi gawa na gawa na gawa na gawa na duk Allah ya rasa wanda zai aiko sai wannan. Wato tinkafansu na matsayi ya rudar da su akan cewa tunda su ne manya ya kamata in ma Allah zai zaɓi wanda zai turo, ya kamata ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen gari ya zama shi za a turo. To sai ba ya haka nan ba. Kaga manya-manyan mutanen gari za su so, gashi ma sun faɗa, yanzu za su bi shi. A'a. To idan kuma ya zama na shi wannan mutum gashi ba babban mutum ne a nazarin su ba, na cikin su manyan mutane ba, gashi kuma yanzu dole ya sha ƙarfin su, duk an raja an bi shi, har manyan mutanen dole sai da suka zo suka bi, ko kuma aka rabke su, aka rabke wasu saura suka saduda, na ciki na ciki, na ciki na nan a ciki. In ko da halin yadda za a yi a rafke shi to za a yi, in kuma ba a iya ba har shi ya wuce to a rama, a rama a gidansu. To wannan zan takaita da wannan, zan ɗora akan na gaba yadda ainihin ramuwan gayin ya zo ga dauran ya zo kan 'ya'yan gidan annabi, da kuma yadda tun farko ma abin ya ɗauro ko asali tun a yayin da ake kawo saƙon nan ake ta tunanin yadda za a kawar da wannan su ƙabilancin gida kawai suke kallo. Kuma ko da suka haɗa waƙen Karbala ana ganin 'yan gida sunan ma mutanen da suke tare da Imam Hashimawa, kai ba Hashimi, shi yasa ma har ya zama na ma a Kufa an ba da sanarwar cewa duk wanda ya kawo kan ba Hashimi awon nauyin kan awon zinarin da za a bashi. Saboda haka kowa yana ya bazu yana neman ina ba Hashimi ya tsunko ya kuɗi. A ce in ka sami kai uku wai ai ka wadata. Ɗora za a yi a sikeli, a ɗora zinare a nan, nauyin kan nauyin zinarin za a baka daga baitul mali. Kaga wato za a zama kowane yana da kishin ruwan samun kan Banu Hashim, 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 samun kan Banu Hashim.